أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 22 ga watan 12 miladiya ta 2022. A karatun littafin Suwar Mihayat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha, muna kan magana akan tabi'i Sa'id bin Jubair, wanda har mun zo muna gabar da suka tattauna tsakanin Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, da mun faɗi cewa Jubair abin Sa'id bin Jubair lokacin da suka marawa Abdurrahman wanda ya yaƙi Al-Hajjaj, dole ta sa Sa'id bin Jubair ya gudu, ya yi tsawon shekara 10 yana kewaye-kewaye. To daga ƙarshe dai ya zo ya samu garin Makka ya zauna. Wannan zaman shi Al-Hajjaj ya turo wani mutum mai suna Khalid garin Makka matsayin gwamna. To dama yana da masaniyar guduwar da Sa'id bin Jubair yake yi ma Al-Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. To sai zanto wannan Khalid ya kama Sa'id bin Jubair ya ga Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi a matsayin shi na mai laifi, tunda ya shiga cikin tawaga da za su yaƙi Hajjaj. To mun zo muna magana akan Hajjaj ya zo yana wa Sa'id bin Jubair wasu tambayoyi. Ya tambaye shi cewa me zaka iya faɗa game da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sa'id bin Jubair ya bashi ansa. Ya zo mataki na gaba ya ce me zaka faɗa game da Sayyidina Abubakar Siddiq? Sa'id bin Jubair ya bashi ansa. To za mu tashi inda yake cewa ya masa tambaya ma game da me zaka faɗa game da Sayyidina Umar. Nan ma ya bashi ansa. To za mu tashi inda ya ce masa fa ma taqulu fi Uthmana. To yanzu kai Sa'id bin Jubair a matsayinka na malami, me zaka yi faɗa game da Sayyidina Usman bin Affan? Qala, Sa'id bin Jubair sai yake cewa huwal mujahhizu li jayshil usrati. Yace abin da zan yi faɗa game da Sayyidina Usman shine sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ya ɗauki ɗawainiyan jaishul usra. Mun yi magana a karatun Rahiqul Maktum na Lahadi nan da ya wuce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin cewa mutanen Rumawa sun kintsa tsaf da nufin za su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari a garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ganin cewa yanzu babbar barazanansa shine wayannan Rumawan, saboda suna da matuƙar ƙarfi. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama da Larabawa da ke kewayen Jaziratul Arab gaba ɗaya, ba yi da wani wadda suka tsaya masa a wuya irin su Rumawan nan. To su ma Rumawa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tura tawagar Mu'tata da suka yaƙe su, sai suke ganin cewa tunda har sabon manzo Allah sun taso daga garin Madina, so sun yaƙe su a garin su, to wannan zai iya sa Larabawa su rena su. To suke ganin cewa ya kamata su taso takanas ta Kano su zuwa har garin Madina da mayaƙa masu ƙarfi don su ƙarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Wannan zai iya sa Laraba su shiga taitayin su. Manzo Allah shi kuma a gefe guda yana ganin idan bai je ya yaƙi Rumawa ba, Larabawan da ke gaba tsakanin ƙasar Rumawa da ƙasar Larabawa kamar su Banu Gassan, wannan zai iya sa wasu sun musulunta, wannan zai iya sa Rumawa su ci nasara a kansu. Idan suka ci nasara ya sa su yi ridda, in suka yi ridda kuma za su ƙara haɗa kai da Rumawa, ya zama sun ƙara ƙarfi akan ƙarfin da Rumawa ke da shi, ya zanto barazana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa su Rumawa suka nemi taimakon Banu Gassan.
Da wasu tawaga kamar su Lakam cewa a zo a yaƙi Annabi. Wasu suka ansa, dama ba su shiga musulunci ba tukunna. Wanda kuma suka shiga musulunci suka ƙi ba da haɗin kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin labari ya karaɗe garin Madina gaba ɗaya, an tsorata cewa wayannan mutanen za su ka hari a kowane lokaci. Mun yi karatun na satin da ya gabata. Jaishul Usra, sai na Usman ya kintsa raƙumansa, raƙumai 200 muka ce, da sirdinsu da abin taka a hau, akan za a kai su fatauci ƙasar Ethiopia, za a je a sai da kayan. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man jahaza jaishul usra falahul janna, dukkan mutumin da ya ɗauki ɗawainiyan sojojin nan da za su tafi yaƙar Rumawa, ya ɗauki ɗawainiyarsu, manzo Allah ya ce sakamakon shi gidan aljanna. A lokacin manzo Allah ya ce jaishul usra, sojoji da ake cikin kunci, shine a lokacin an dan samu fari kaɗan a garin Madina, lokacin amfanin girba amfanin gona ya riga yayi, mutane ba su da abin hannu, ga tsananin zafi da ake ciki. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wannan shila sai na Usman, malamai suka ce tsakanin garin Madina da inda aka zo aka yi yaƙin Tabuka, inda su sojojin Rumawa sun taho daga can Rum, mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taho daga Madina, Rumawa sun taso daga garinsu, Annabi sallallahu ya taso da sahabbai, an zo an haɗa a Tabuka. Tazara da ke tsakanin Madina da Tabuka tafiya ce ta kilomita 686. A lokacin ana tsananin rana, lokacin da amfanin gona yake na ka san ana rana idan an nuna amfanin gona, a lokacin aka tafi Tabuka. Sahabbai suka fara ta ina za su tafi wannan yaƙin, ga tsananin zafi ga rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi haƙuri a tafi, dan Tabuka na hanyar Dimashqa, Damascus. Manzo Allah ya ce a taimaka, ayi haƙuri a tafi. Wannan kuma shine yaƙin ƙarshe da manzo Allah ya yaƙi mutanen Rumawa. Bayan wannan yaƙi manzo Allah bai ƙara yaƙan su ba. Sai na Usman ya zo ya ce wannan tawagar 'yan kasuwa da ya kintsa za su tafi, ya ce gaba ɗayansu wani raƙumai 200 da kayan da ke kansu, ya zo ɗauke su gaba ɗaya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da raƙuman da kayan kansu gaba ɗaya ya ba da su a jiya aikin addinin Allah da shi. A take ya cire dinari 1000 ya bayar, ya ƙara komawa gida ya ƙaro wasu raƙuman, yana ƙaro raƙumai ɗari ɗari sai da ya ba da raƙumai 900 ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda gabanin nan ya ba da uƙiya 200 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya kawo dawakai guda 100, ya cika ce lissafin 1000 ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ma darra ma fa'ala Uthmana ba'da al-yawm. Manzo Allah ya ce duk abin da Sayyidina Usman zai yi a bayan wannan gudunmuwa da ya bayar, manzo Allah ya ce wannan abu ba zai cutar da shi ba, zai sa shi aljanna. To shine a nan malai yake ba mu labari cewa aikin da Sayyidina Usman yayi ya ba da ya tayar da jaishul usra, wanda bayan Sayyidina Usman sahabbai da yawa sun taimaka. Sayyidina Abubakar Siddiq ya shiga gida ya ɗebo dukiyarsa gaba ɗaya ya mika manzon Allah. Manzon Allah ya ce ya Abubakar, me ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Sannan Sayyidina Umar ya je shi ma ya shiga gida ɗebo rabin dukiyarsa ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan Abdurrahman ibn Auf shi ma ya ɗauko rabin dukiyarsa ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka aka kintsa wannan tawagar mayaka suka tafi domin yaƙar Rumawa. Wadda wannan mutanen da aka kintsa fa wasu mutane ne wadda sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam za a kwatanta da yawan wayancan mutanen, ka iya cewa ba ma wani tawagar mayaka ba ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka ne don ya nuna musu cewa duk abin da suke tsammani in za su wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai ba za a bar su ba. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwaya ɗaya suka kashe, wanda manzo Allah ya tura shi da wasiƙa zuwa ga sarkin Busra, an gane, Haris bin Amr al-Azdi. Manzo Allah ya tura wannan Haris ibn Amr al-Azdi ne kai wasiƙa zuwa sarkin Busra. Wani mutum ya tire shi a hanya mai suna Shurahbil bin Amr al-Ghassani, ya kashe shi. Da ya kashe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kintsa mayaka ƙarƙashin jagorancin Zaid ibn Harisa, shine yaƙin Mu'tata, wanda manzo Allah ya tura tawagan mayaka 30,000 ne.
Da nufin za su yi su yaƙi Rumawa. Manzo Allah ya ce idan an kashe Zaidu, to Ja'far ibn Abi Talib wan Sayyidina Ali ya ɗauki tuta, idan an kashe shi Abdurrahman ya ɗauki tuta. Haka wannan abin ya faru, Abdullahi ibn Rawaha ya ɗauki tuta. Haka abin ya kasance kuma an kashe Zaid ibn Harisa, Ja'far ya ɗauki tuta aka kashe shi, Abdullahi ibn Rawaha ya ɗauki tuta aka kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin suna can suna yaƙin, sun tafi su yi tsammanin za su tarar da wasu mayaƙa 10,000, 20,000, 30,000 irin su, ko 40,000, 50,000. Suka yi suka tarar da mayaƙa mutum 200,000. Sun tafi su 30,000. A tsaya a yi yaƙin, wasu sahabbai suka ce a to mu koma gida, dan Allah ya ce idan mutum ɗaya ya wuce mutum biyu zai yaƙa, babu yaƙi ya fi ƙarfin mu. Shi Zaid bin Harisa ya ce tunda mun riga mun zo, ai tsakanin biyu ne, ko dai mu samu shahada ko mu nasara, da ba ƙarfin mu ne yake yaƙin ba, a tsaya a gwabza. Aka fara gwabza, yaƙi yaƙi, daga ƙarshe dai suka janye. Manzo Allah idan shi na zubar da hawaye, yake cewa usiba abin nan, usiba Zaidan. Manzo Allah yake cewa an kashe Zaid. Ja'far ya ɗauki tuta, shi ma usiba, shi ma an kashe shi. Abdullah ibn Rawaha ya ɗauki tuta, manzo Allah ya ce shi ma an kashe shi. Daga nan manzo Allah ya ce fa akhadha, wanda ya tuta yanzu shine manzo Allah ya ce saifin min suyufillah, takwabi ne cikin takubban Allah, shine Abu Abdurrahman wanda ake masa kunya da Khalid ibn al-Walid. Manzo Allah ya shi ɗauki ta, amma Allah ya ba da nasara a hannun shi, daga ƙarshe an janye. Da haka wannan shine sababin yaƙin. Kaga a rayuwar addinin musulunci, jinin mutum ɗaya ba abin da za a yi wasa da shi ba ne. Shine abin da yanzu shi Sayyidina Jubair yake cewa Sayyidina Usman ya tayar da jeshul usra, kuma bayan nan hafiru bi'ira Ruma. Sayyidina Usman shine wadda ya tsatsar, ya tona rijiyar da ake ce bi'ir Ruma, rijiyar Ruma. Wato abin da ya faru, ita bi'ir Ruma tsakaninta da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba nisa. A gane? Tsakaninta da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba nisa. Malaman tarihi suka ce bai wuce kilomita 5 ba. Duk garin Madina galibi suna da ruwa wadda bai kai ruwan ita wannan rijiyar Ruma daɗi ba. Duk ruwayen da ke garin Madina, galibin ruwan Madina bai kai ruwan wannan rijiyar daɗi ba. To ita kuma bi'ir Ruma asalinta ta Bayahudi ce. To sai ya zamanto babu wanda zai sha wannan ruwan sai in ka siya. Kuma sai sa kuɗin da zaka siya ruwan da zaka sha ya tsada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga receiving complaint cewa mutane suna son ruwan rijiyar, amma kuma Bayahude mai rijiyar ya sa ruwanta yayi tsada. An Allah ya sa fahimce ni. To shikenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Usman. Wata riwaya da to daga Ali bin Abi Talib, manzo Allah shirye cewa dukkan wanda ya siya rijiyar Ruma, manzo Allah ya ce Ubangiji ya gafarta masa duk abin da ya a rayuwarsa, aljanna Allah zai bashi. A wata riwaya manzo Allah ya ce wanda ya siye ta falahul janna, Allah madauki sarki zai bashi aljanna. Sai na Usman baya nan manzo Allah ya wannan maganar. Sai na Usman yana can wajen hada-hada shi ji labari, sai ya shigo masallaci, ya samu Ali bin Abi Talib na zaune da wasu sahabbai guda biyu. Yace labari ne riske ni cewa manzon Allah ya ce dukkan mutumin da ya siya rijiyar Ruma, wai Allah ya gafarta mishi zunuban shi, yana da aljanna. Suka ce ƙwarai, muna nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai na Usman daga nan bai wuce ko ina bai wuce samun nan bai Yahudi. Yace masa na zo ne, ina so zan siya rijiyar ka, rijiyar Ruma, ka ƙure mata duk wanda kai ganin za ka ƙure mata, ni kuma Allah da zan siye ta. Yace haka kace? Yace ƙwarai da gaske. Sai ya ce to ba zan saida ta duka ba. Yace ya zaka siyar da ita? Yace zan sai da rabi, rabi kuma zan riƙe. Yace na yadda ka siyar min da rabin. Nawa zaka siyar min? Sai ya ce zan siyar maka ita ne dirhami 12,000. Rijiya fa, 12,000 dirham. Sayyidina Usman bai nemi ragi ba, aka ɗauko jaka aka cike kuɗin shi aka bashi. Sai ya ce to rabi nawa rabi naka, ya ka tsara ɗibanta? Sai na Usman sai ya ce to ayi yau nawa gobe naka. Ba Yahude wawa so ku sakare, sai ce ya yadda. Ka san dama wayo ne babu hankali. Ya ce ya yadda. Ranan Sayyidina Usman sai ya ce kowa ya zo ya ɗiba free of charge, babu ko naira guda, ko naira ɗaya babu.
Idan aka zo mutanen gari da musulmansu da yahudawansu da koma waye, ba a hanawa. Kowa sai ya je cika gidansa abin da zai ishe shi yau da gobe. Ranan ɗiban ba Yahude sai ba za a zo a siya ba. To har ƴan uwan shi Yahudawan ma ba sa zuwa saboda sun riga sun ɗiba a bulis a jiya. Ya ga fa gwanda a yanzu ya samu Sayyidina Usman a sake lali, a sake ciniki, ya siye duka. Da kanshi ya taso ya samu Sayyidina Usman ya ce masa rabin da ya rage ma kawai ka siya. Sayyidina Usman ya ce nawa za a baka? Aka yi ciniki a nan saboda kaga dole ce ta kawo shi. Aka daddale, Sayyidina Usman ya ƙara siya 8,000, dirhami 8,000. Dukan kaɗa nawa ya siya? 20,000. Za ka convert zuwa kuɗin yanzu idan aka baka malam, insha Allah ka fita talauci. Ya siya 20,000. Ya ce ya manzo Allah, na siya rijiyar Ruma. Manzo Allah ya ce to sakamakon ka gidan aljanna. To shine a nan labarin da shi Sa'id bin Jubair yake ba wa Alhajjaj cewa Alhafiru bi'ra Ruma shine wanda ya tona rijiyar Ruma, kinan shi ya siye ta. Almushtari baitan li nafsihi fil janna shine mutumin da ya siya wa kansa gida a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana sai na Usman kashe shi aka yi, amma kafin ya mutu saboda yana da yaƙini da Allah, duk abin da manzo Allah ya ce wanda yayi kaza dan aljanna ne, sai na Usman ƙoƙari yake yayi saboda ya san duniya ba gidan zama ba ne. Akwai riwayar Abi Musa al-Ash'ari yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wani lambu a garin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya biya bukatarsa, sai ya zauna a cikin lambun. Ya ce wa Abi Musa al-Ash'ari, kada wani ya shigo nan, in ya kwankwasa ƙofa sai ka gaya mun waye, sai na yadda sannan ya shigo. Abu Musa al-Ash'ari ya zo bakin ƙofa ya zauna, Annabi yana cikin lambu. Can sai Abu Musa al-Ash'ari ya kwankwasa ƙofa kwan kwan kwan, sai ya ce waye? Sai ya ce Abubakar ne. Sai ya ce ya Rasulullahi, sai na Abubakar na neman ya shigo. Manzo Allah ya ce ka bashi izinin ya shigo, in ya shigo wa bashirhu bil janna, ka mishi albishir cewa shi dan aljanna ne. Abu Musa al-Ash'ari ya buɗe ƙofa, sai na Abubakar Siddiq ya shigo. Sai ya ce manzo Allah ya ce ma albishir cewa kai dan aljanna ne. Sai na Abubakar ya wuce. Can Abu Musa al-Ash'ari na tsaye a bakin ƙofa, sai aka ji kwan kwan kwan, waye? Sai ya ce Umar ne. Ya ce manzo Allah, Umar yana so ya shigo. Sai ya ce buɗe masa, shi ma ka mishi albishir da aljanna. Abu Musa al-Ash'ari ya buɗe wa Sayyidina Umar, ya ce manzo Allah ya ce ma albishir da aljanna. Can sai an kusa kwan kwan kwan, ce waye ne? Sai ya ce Usmanu ne. Sai ya ce ya manzo Allah, Usmanu ne zai shigo. Sai ya ce ka mishi albishir da aljanna da wani bala'i da zai same shi. Shine kashishin da na baku labari, ai na baku labarin kisan sa. Yace manzo Allah ya ce maka albishir da aljanna, amma ko wani jarrabawa, wani bala'i da zai afka maka. Kaga ai ya san yadda manzo Allah ya faɗa, amma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, dole sai ya faru. Shi yasa yawa kan shi tanadi ya sai aljanna da wuri. To shi ne malaki cewa almushtari baitan li nafsihi fil janna, mutum da ya siya wa kansa gida a gidan aljanna. Sihiru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala ibnatayhi, surikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kan ƴaƴan shi guda biyu. Kenan ya auri ƴaƴan annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Wa laqad zawwajahu annabi sallallahu alaihi wasallam bi wahyin minas sama'i. Mazala ya aura masa ƴaƴan nan nashi guda biyu ne da wahayi daga sama, daga Allah. Daga sama Allah yayi wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka aura wa Sayyidina Usman ƴaƴanka, wa huwal maqtulu zulman, shine kuma da aka kashe shi ta fuskar zalunci. Matar ta fari ita ce Ruqayya, Nana Ruqayya. Ita ce matar shi ta fari da Annabi aura masa. Za ta fi Badar, sai manzo Allah ya ce ka zo kai jinyan matarka, saboda ba ta da lafiya, lokacin jiki ya tsananta. Ya zo na ya jinya ta rasu. Da aka dawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya mun wahayi cewa in aura maka kanwarta Ummu Kulsum. Aka aura masa Ummu Kulsum. Malaman tarihi da yawa suka ce a tarihin duniya ba a taɓa samun mutum ƙwaya ɗaya da ya auri ƴaƴan annabi har guda biyu ba sai shi. Shine kaɗai mutumin da ya auri ƴaƴan annabi, annabi ƙwaya ɗaya, ya auri ƴaƴan annabi ƙwaya ɗaya har guda biyu, shi kaɗai ne.
Aka aura mishi, ita ma ta rasu. Manzo Allah ya ce law kana indi thalitha, manzo Allah ya ce da ina da ta uku, manzo Allah ya ce wallahi sai na aura maka. Kaga amma a zamanin yanzu idan ka ba mutum ya ta mutu, ka ba shi ta biyu ta mutu, in akwai kanwarta ma zaka ce in yazo ya ce to baba akwai yara, wance ta mutu ta bar bakwai, wance ta mutu ta bar uku, 10 kenan. To ko za a bani wance dama tunda sun sa take kula da su, ya ce wato ita wannan tana da manemi ko kuma manemi ba, ya ce akwai manemi kawai dai ba zai ba haka ba. Allah ka sa mu dace. Qala fa ma taqulu fi aliyin? Yace naji Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya ce me zaka faɗa game da Sayyidina Ali bin Abi Talib? Qala, sai ya ce Ibnu ammi rasulillah, dan baffan manzon Allah ne. Dan kaga Abi Talib dan uwan baban annabi ne, sai dan baffan annabi ne. Wa awwalu man aslama min al-fityani, kuma shine farkon wanda ya fara musulunta a cikin yara. Wannan ya samu kusan ittifaki, a cikin yara shine fara musulunta. Wa huwa zawju Fatima al-Batul, kuma shine mijin Nana Fatima tsarkakekkiya yar annabi. Ya auri Nana Fatima a watan Zulqa'ida shekara ta biyu bayan an yi Badar, a shekara ta biyu bayan hijira. Ya auri Nana Fatima shekara ta biyu bayan hijira, bayan an yaƙin Badar. Da aka yaƙin Badar, wasu malamai sun ce ya aure ta gabanin Badar amma bai tare ta ba sai bayan Badar. Amma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da malamai da a cikin tarihi suka ce a'a, ya aure ta ne a shekara ta biyu bayan hijira, bayan yaƙin Badar, kuma a lokacin ya tare da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aure ta ya so ya mata kishiya. Akwai yar Abi Jahal da ya gani sai ce yana santa, ita musulma ce. To sai zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana so ya ƙara mata. Manzala sai ce ba zai taɓa yiwuwa a haɗa ‘yar annabin Allah da ‘yar maƙiyin Allah su zama kishiyoyin juna ba. Ba ita bace matsala, amma babanta maƙiyin Allah ne. Manzala ya ce kaga Fatima bid'atun minni, bid'atun minni, tsoka ce daga jikina. Duk abin da zai dame ta zai dame ni, duk abin da zai ɓata mata da zai ɓata min rai, duk abin da zai cutar da zai cutar da ni. Don haka ka bar maganan nan. Sai na Ali tun daga lokacin bai sake neman aure ba sai da ta rasu. Da ta rasu daga nan ya aure duk adadin matan da ya aura. Ya yi aure aure sosai bayan rasuwarta. To shine yake cewa huwa zawju Fatimata al-Batul wa Abul Hasan wal Husaini, kuma shine baban Sayyidina Hassan da Sayyidina Husain, sayyidai shababi ahli aljanna, sune shugabannin dukkan wani saurayi a gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Hassan da Hussein, manzo Allah ya ce sune shugabannin duk wani saurayi a gidan aljanna. Aka ce saurayi, kada ka yi tsammanin wai banda tsofi. A duk tsufan kan ka shiga aljanna za a da kai saurayi ne. Dan shekara 36 da 7, 32, a wannan tsakanin lokacin da kake jin gajiyar samartakarka, kana jin ka cika ka batse a samartaka, to a lokacin za a da kai a gidan aljanna. Amma yanzu ka shiga aljanna tsofe tsofe da kai shekara 80, an baka abinci plate ɗin aljanna ka ci rabi ka bari, mun sa akwai damuwa. Eh mun sa oh, kana so ka zama young ne? Eh fa. To haka zaka zama young a aljanna. To wayannan Al-Hasan ibn Ali, Al-Husayn ibn Ali sune shugabannin duk wani saurayi a gidan aljanna. Ba ƴan biyu ba ne. Al-Hasan aka fara haifa da shekara ɗaya sai aka haifa Al-Husayn, kunika na Fatima ta yi. Kamar yadda ka san Annabi Haruna da Annabi Musa shekara ɗaya tsakaninsu, an haifa Annabi Haruna bayan shekara aka haifa Annabi Musa. Qala fa ayyu khulafa'i bani Umayyah a'jabu laka? To naji tambayoyi dai game da Annabi da sahabban shi dukkaci. A cikin khalifofin Bani Umayya wa yafi burge ka? Qala ardahum li khaliqihim, sai ce wadda yafi soyuwa yafi zama yardajje a wajen mahaliccinsa, ni shi na fi so. Kaga kenan wanda yafi kowa kiyaye dokokin Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Kenan wanda yafi kowa kiyaye dokokin Allah shi muke tsammani zama yafi soyuwa a wajen Allah, to ni ma shi yafi burge ni, shi na fi so.
Qala fa ayyuhum arda lil khaliqi? Yace to ga ya mun, a cikin su din waye Allah ya fi so, wa Allah ya fi yarda? Kaga yana so ya jifa shi rami ko? To ya zaka san wanda Allah ya fi so? Yanzu a cikin nan wa Allah ya fi so? So da ya san kai, san kai, so san kai, san kai ba laifi ba ne. Yanzu kaga aka ce wa Allah ya fi so, sai ka ce kai, kai ma sai ka ce kai, kowa ma sai ya ce shi. To amma Allah madaukin sarki shi ya fi sani a cikin mun nan wa ya fi so. Wala Allah kai, wala Allah yanzu, wala Allah a cikin mun nan Allah ya fi son wannan yaro ƙarami. Wala Allah Allah ya fi son kuma dattawa irin su Baba Sa, irin su Musa, irin su gasu na mai wala Allah su Allah ya fi so. Wala Allah kuma mu Allah ya fi so, wala Allah ni Allah ya fi so. In na faɗa da farko za a ce to Allah muna fatan Ubangiji ya sa duk Allah ya yarda mu, yana son mu. Qala, sai ya ce ilmu zalika inda allazi ya'lamu sirrahum wa najwahum. Ilimin wa Allah ya fi so a cikin khalifofin Bani Umayya yana wajen wanda ya san sirrin su da kuma abin da ya bayyana a gare su. Wanda ya san cikin su da wajen su shine Allah. To sirrin wanne yana wajen shi. Ya'lamu kha'inatal a'yuni ma tukhfi sudur. Allah shi ya san abin da yake ciki, shi ya san abin da yake waje, to shi ya fi sanin wa ya fi so. Qala fa ma taqul fiyya? Ai kaga duk dai karatun dama ne yake so ya zo. Ya to ni a karan kaina me zaka faɗa a kaina ni in particular? Qala, sai ya ce mata anta a'lamu bi nafsika. A balil insanu ala nafsihi. Yace ai ka fi kowa sanin kanka ai. Maganan Allah ya me zan iya faɗa a kanka? Ai ba zan iya faɗa komai tunda kai ka fi kowa sanin kanka. Ai babu amfanin wani ya tsaya yana ma bayani akan kanka ai. Sai dai so kake amma ƙarya. Ka sa kuma mutumin da zai zo yana faɗan wasu ɗabi'u naka, kai ka san ƙarya yake yi. Kai ka san ƙarya ne. Ai kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza. Kai ka san ƙarya yake yi. Idan har abin da ya faɗa gaskiya ne, kai ka sani. Abin da ya faɗa ƙarya ne. Da haka abin da kai ka fi kowa sanin kanka ai. Qala bal uridu ilmaka anta. Yace ina so in san ilimin ka ne kai din in particular, a kaina me zaka iya faɗa? A kaina me zaka iya faɗa? Qala, sai ce idan yasu'uka wala yasurruka. Abinda zan faɗa a kanka kai, abin da ni na sani game da kai, wallahi bakanta ma rai zai yi, ba zai faranta ma rai ba. Abinda zaka ji a bakina din ba zai ma kyau ba. Da haka a bar kaza a cikin gashinta. Wasu da sirrintawa faradin farilla ne. Ye a suranta a bar shi a haka. Qala la budda min an asma'a minka. Yace wallahi na rantse dolan dole, ya zama dolan dole sai na ji fahimtar ka a kaina, sai ka faɗa mu. Maganan wai ka ce wani wai a'a ni na san kana duk ba su ba, ai kana da wata matsaya a kaina ai sai ka sani, sai ka faɗa mu. Qala, sai ce inni la'alamu annaka mukhalifun likitabillahi ta'ala. To tunda ka matsa sai ka ji matsayata a kanka, abin da suna haka shine kai mutum ne mai sabawa karantarwar littafin Allah. Abinda Allah ya ce kai baka yi, abin da Allah ya ce ka bari baka bari. Manzo Allah fa cewa yi lazawali duniya, kawar duniya, ahwanu, shi yafi sauƙi a wajen Allah akan ka kashe ran mumini ƙwaya ɗaya. A ce duniya gaba ɗaya ta rushe yafi sauƙi a wajen Allah da ya kashe ran mumini ƙwaya ɗaya. Hajjaj rayuka nawa ya kashe? Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Allah ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya ce to na tsine masa albarka. Allah ya ce mako masa jahannama ce, zai dawwama a cikinta. Allah kuma ya ce na tsine masa kuma na wulaƙanta shi. Kuma Allah ya ce yana da azaba mai girma a gaban Allah. Mumine nawa kashe? Ni ma gashi na shigo layi. Tuqdimu ala umurin turidu biha alhaiba. Kana aikata wasu abubuwa wadda babu abin da kake nema da aikata su face kawai kwarjini a cikin mutane, kowa ya zama yana tsoron ka. Wahiya tuqhimuka fil halakati. Amma aikata wannan ababuwan suna tunkuɗa ka ne zuwa ga halaka. Wa tadfa'uka ila nari daf'an, kuma tana tura ka Cikin wuta ne turawa. Qala amma wallahi la aqtulannaka, ya ce to na rantsi da Allah tunda ka faɗi wannan abin a kaina, wallahi sai na kashe ka. Ta kaga abin da yake ƙoƙarin kaucewa kenan ai. Ya matsa sai ya faɗa, ya faɗa kuma ya ce wallahi sai ya kashe shi. Qala idan tufsida alayya dunyaya, ya ce ai abin mai sauƙi ne, ni zaka lalata min duniya ta ne kawai, ka kashe ni ba shikenan ka tsare rayuwata ba, wa ufsida alayka akhirataka, ni kuma zan lalata maka lahirarka ne. Qala sai ya ce ikhtar li nafsika ayya qatlatin shi'ita. Hajjaj sai ya ce wa Sa'id bin Jubair, ka zaba wa kanka a nau'o'in kisa da kaji ina yi, wanne ka zaba maka? Qala sai ya ce balik tarha anta li nafsika ya Hajjaj. Hankalin shi a kwance ce, ya Hajjaju, ka zaba wa kanka wadda kake ganin ita ka fi so kamun, ba matsala, zaba mu. Qala sai ce fa wallahi ma taqtuluni, ma taqtulani. Sai da yake cewa wallahi ba za ka kashe ni ba qatlatan, kowace irin kisa, illa qatalaka Allahu mithlaha fil akhirah, face irin abin da kai kashe ni Allah sai ya maka irin ta a lahira. In yanka ni kai, ranar kiyama Allah sai ya yanka ka. In kwankwatsa kaina kai, a kiyama Allah sai ya kwankwatsa kanka. Idan rataye ni kai, na san a lahira ina da kyawun zaton Allah madaukin sarki sai ya rataye ka. Aljaza'u min jinsil amal wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Yadda ka mun mara kyau, Allah sai ya rama mu. Qala afaturidu an afuwa anka? Hajjaj sai yake cewa to yanzu kai Sa'id bin Jubair, kana so maka afuwa, in yafe maka? Qala sai ce in kana afuwun fa min Allah, in har afuwa shi na san daga Allah ne, ba kai kamun ba. In ma kana ganin a tunanin ka mun afuwan ba, to ba kai kamun ba, Allah ne ya mun, kai kawai kafirta ne. In kwana na bai kare ba, ai ba za ka kashe ni ba ai. Amma anta, ya ce amma kai dai kam fala bara'ata laka wala udhr. Sai Hajjaji ya ce amma kaga kai ɗin nan, to babu afuwar da zan ma, kuma babu wani uzuri da zai sa in ƙyale ka, wallahi sai na kashe ka. Fagtazal Hajjaj. Hajjaj atake sai fusata. Wa qala sai ya ce as-saifa, a kawo takobin filla kan mutane, wa naqa, a kawo fatar da ake shimfidawa idan za a filla kan mutum. Ya gulam, ya ce bawansa mai kisa ya kawo. Fatabassama Sa'idun. Kai ne aka ce a kawo bindiga a harbe ka, kai sai dariya? A take sai Ibn Jubair sai ya fara dariya, sai murmushi. Faqala wal Hajjaj, Hajjaj sai ya ce masa a wa ma tabassumuka, me yasa ka murmushi kuma ana magana za a kashe ka? Qala sai ya ce ajibtu min jara'atika ala Allah wa hilmillahi alayka. Yace wallahi ina mamakin ƙarfin halinka da kake nuna wa Allah da kuma irin haƙurin da Allah yake maka. Kana ta kashe bayinsa, Allah kuma ya ƙyale ka. A'a, ai wa umli lahum inna kaidi matin. Talala Allah yake mashi, yasa manzo Allah ya ce kada ka yadda ka kana saba wa Allah. Allah yana ƙara baka, kana saba masa yana ƙara buɗa ma, kai tsammanin cewa ba matsala. Wallahi akwai matsala. Idan asali da Allah zai saka a wuta class 1 ne, wallahi sai Allah ya kai ka wuta part 5. Ka wuce primary, ka wuce primary 6, ka wuce JSS 3, ka wuce SS3, in ka wallahi Allah sai kai ka part 5. Saboda Allah ya barka ne dan ka tara. Eh, qala fa qala sai ya ce uqtuluhu ya gulam, ya ce kai yaro, kai bawa, fille mun wuyansa, kashe shi. Fastaqbala Sa'idul qiblata, atake da Sa'id bin Jubair an ce a kashe shi, sai juya ya kalla alqibla. Wa qala sai ya ce wajjahtu wajhi, na fuskantar da fuskata lillazi fatara samawati wal arda, ga Allah nan nawa wanda ya kage halittar sammai da kasai, hanifan, ni mai karkacewa kowane addini, mai mika wuya ne zuwa ga addinin Allah, wa ma ana minal mushrikin, ni ban zanto cikin masu Allah tarayya da komai ba. Faqala Hajjaj sai ji yayi ya aya mai ma'ana da aka juyar da shi zuwa da ya juya zuwa gare sai ce ihrifu wajhahu al qiblati, ce kai ba an fuskantar shi alƙibla ya karanta aya ba, juya fuskar shi ya kalli yamma. A take ana juyar da fuskar shi an dare shi yana kallon nan. Fa qala sai ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah.
Ai Allah ya ce duk inda aka juya ku, kawai ku nemi yardan Allah wajen, ku nemi fuskar Allah ta wajen. Da haka Allah yana ko ina, gabar da yamma, kudu da arewa, fuskar Allah na wajen, yardan Allah kawai ake nema. Faqala kubbuhu al ard, ya ce a nan din ma akwai aya, kifa mun shi a ƙasa. Aka kifa shi a ƙasar da ciki. Faqala, sai ce min haka laqanakum, masha Allah, an haɗa mu da ƙasa, dama daga ƙasa aka halicce ku, wa fiha nu'idukum, in an kashe ni ma yanzu cikin ƙasa za a maida mu, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma can a wani lokacin na daban ma in kiyama ta zo da ƙasa za a sake fidda mu. Faqala, sai ya ce idbahu aduwallah, ya ce ku yanka maƙiyin Allah. Fama ra'aytu rajulan ada aminu li ayatil qur'an, ya ce a rayuwata ban taba ganin mutumin da yake gaggawan tunano ayoyin Allah da suka dace da gurbin su ba irin wannan bawan Allah. Dan Allah dan Annabi, in dai har ka masa wannan shi, ya kamata ka kashe shi? Ai akwai abin da zai baka tsoro, ya kamata ka bar shi. Farafa'a Sa'idun kaffaihi, Sa'id ibn Jubair yana kwancen na arba cike, daga hannayen shi sama. Wa qala, ya ce Allahumma, ya ce ya Allah, la tusallit al hajjaja ala ahadin ba'di, ya ce Allah kada ka ƙara bawa Hajjaj dama ya kashe wani bayana. Allah kada ka sake daura Hajjaj akan wani ya Allah a bayana. Allah in ya kashe ni ya zanto ya zo bus stop, Allah ya zanto ya an mai full stop, daga nan ya tsaya. Shi yasa manzo Allah ya ce akwai bayin Allah na gari, zaka gan shi kan shi cibiri cibiri. Manzo Allah yake cewa kayan shi duk babu kyau, maqrudun bil abwab, in ya zo bakin ƙofar mutane ma za ce kai kai kai, alama mahaukaci, tashi tashi tashi, ka bar nan, yi gaba can. Za a gana ganin kamar mahaukaci ne. Manzo Allah ya ce law aqsama ala Allah la abarahu, da zai yi rantsuwa ma Allah, wallahi Allah ba zai bar shi ya kafara ba, Allah sai ya cire shi a kunya. In yanzu ya rantsuwa ya ce wane ka mutu, wallahi sai ka faɗi ka mutu. In ya ce wallahi yau sai ka mutu, wallahi sai ka mutu, ko kwanan ka bai kare ba, sauran ka ga masu arami. Allah ba zai bar shi ya kafara ba. Yanzu haka sai ce wallahi yau ruwan sama za a kwana ana yi, Allah ba zai bar shi ya kafara ba, za a kwana ana ruwan sama. Akwai bayin Allah da tsakaninsu da Allah ana zaune kalau. Sabon Allah a wajensu wani abu ne wanda suna yin shi kamar a bakin rayuwarsu ne. Alaƙarsu da Allah tana da kyau, tsakaninsu da Allah lafiya, suna da ƙima da daraja a wajen Allah. Ta yaya za ka yi tsammanin za ka taɓa su Allah ya barka? Ai ba zai yi ba ai. Ko bayan Allah ba sa ƙarewa. Natal Isaimin a cikin sharhin da ya Sahih Muslim yake cewa a duk zamanin duniya ba sa ƙarewa. Akwai bayin Allah na ƙwarai da suna da ƙima da daraja a wajen Allah. Allah ka sa muna ciki. Lam yamdi ala masra'i Sa'id bin Jubair, bai jima da lam yamdi ala masra'i Sa'id bin Jubair ghairu 15 yawman, bai wuce kwana 15 ba da kisan da shi Hajjaj yawa Sa'id bin Jubair, bai wuce kwana 15 ba, hatta hummal Hajjaj, Hajjaj kawai sai fara zazzaɓi, zazzaɓi ya rufe shi. Washtaddat alaihi wada'atul marad, kuma rashin lafiyan nan kamun da ta mishi ya tsananta a gare shi. Kaga wannan fa soja ne ƙwaya ɗaya cikin sojojin Allah. Zazzaɓi ba ƙwaya ɗaya cikin sojojin Allah, Allah ya turo masa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa, ƙwaya ɗaya zazzaɓi kawai aka turo masa. Fa kana ya'fu sa'atan wa yufiqu ukhra, sai ya kwanta kaman bacci ya kwashe shi, daga ya ɗan yi bacci na minti kaɗan can kuma sai a ga ya farka. Haka yake rayuwa. Baccin da zaka kwanta ka yi awa ɗaya, biyu, uku, huɗu baka farka ba, ni'ima ce daga Allah. Waja'alna laila libasan, mun sanya dare a matsayin wajen lokacin hutu ne gare ku. Ba za ka gane cewa bacci ni'ima ba ne sai ka farka cikin dare ka kasa bacci. Abu na fara da za ka gane shine za ka ga daren yayi tsawo, gari ya ƙi wayewa da wuri. Abu na biyu, za ka ji gaba ɗaya jikin ka gaji da kwanciya, dama ka gaji, Hagu ka gaji, ka yi ta baya ka gaji, duba ciki ka gaji. Wannan zai nuna maka ni'imar Allah a baccin da kake yi. Da gashi ba bacci kake awa ɗaya fa kai idan ka biyu, amma gaba ɗaya ka rasa ma zai na za ka kwanta, wani ma sai ya tashi ya zauna. Kenan bacci da kake ganin ni'ima ce daga Allah. Fa idza ghafa ghafwatan saghira, duk lokacin da ya ɗan yi bacci, bacci ɗan kaɗan, istaiqaza mad'uran wa huwa yasiu, sai ya farka a firgice yana ihu yana cewa hadha Sa'id bin Jubair, ya ce wai ganin Sa'id bin Jubair akhidun bi khinaqi, ya kama wuyana ya riƙe, ku cece ni. Sai ya farka a firgice, a mafarki yake ganin abin na zuwa mai. Kullum ina faɗa, duk wani kuskure da ɗan adam zai yi a rayuwarsa yana da daman ya gyara, banda kuskuren da bai gyara bai mutu. Duk wani kuskure kana da dama ka gyara shi tsakaninka da iyayenka, banda kuskuren da suka mutu baka nemi su yafe maka ba. Kun fahimci na Hausar? Duk wani haƙƙi ba na dukiya ba, na mutuncin mutum da ka zubar masa, kana da dama ka gyara matuƙar bai mutu ba. In ya riga ya mutu, wallahi sai an je lahira Allah madaukin sarki zai ware tsakuwa da abawa, zai ware tsakuwa da aya, za a ware zare da abawa. Amma maganan ya mutu ka ce bari kai sallah Allah ya fi maka, in juwa haƙƙin mutum ne wannan. Misali Usaimin ne yake cewa idan kana da haƙƙin mutum na mutuncinsa da ka san ka je ka zubda mar mutunci a wani waje, ya ce idan ka zo ka roƙe shi ya ce ba zan yafe maka ba sai ka bani 50,000, 100,000, ya ce wallahi idan kana ɗauka, kana da shi ka ɗauka ka bashi, saboda idan baka bashi ba za a je lahira ɗan ladanka da kake ganin zai shigar da kai aljanna, wallahi Allah ya ɗauka ya bashi, matsala ta same ka. Ko kun yarda? Manzo Allah ya ce a ranan babu dinaran wala dirhaman, babu zinari, babu azurfa. Manzo Allah ya ce alhasanat wasayyi'at, kawai exchange da za a yi shine lada da zunubi kawai. Ta yaya za ka irin azumin da muke a Borno? Gaskiya na faɗa? Ka gaya min inda suka fi mu shan wahala, in dai ba irin su Sokoto ba. Mi azumi 43 degrees Celsius, 45 ma mun kai azumin da ya wuce. Kun tuna? 45 ma mun kai. Ka yi irin wannan azumin, ka zo ka zauna ka yi gulmar wani, ka zauna ka ci naman wani, a ɗauki azuminka na kwana 30 a bashi, ai ya cuce ka malam. Ko kana kai bai cuce ka ba? Wallahi ya cuce ka. Amma ba shi ya cuce ka ba, kai ka cuci kanka. Saboda kai ka jawo abin da za a ɗauka a bashi. Idan mutum 10 kawa, kaga sai a basu na shekara 10. Idan kawa mutum 30, dama daga balagar ka shekara 30 kai kana azumi, sai a ɗauki azumin ka na iya rayuwarka a basu. Daga nan kuma sai a tsaya a ga kuma sauran mutane mai zawa, sai a koma batun sallolinka. Allah ka tsare mu. To kaga yanzu Sa'id bin Jubair kuma ya riga ya kashe Sa'id, balle tana nemi afuwarsa. To shine yake cewa hadha Sa'id bin Jubair ya qulu, abin da nake gani a bacci ne Sa'id bin Jubair ne yake ce min fi maqataltani Hajjaj, me na maka kashe ni? Thumma yabki, Hajjaj sai fashi da kuka, wa yaqulu, ya cewa mali wa li Sa'id bin Jubair, me ya hada ni, me ya kai ni taba Sa'id bin Jubair, me ya kai ni kashe shi? Duk wanda na yi a baya, shi wannan bawan Allah ai ya nuna min cewa wani mutum ne bai kamata in taba shi ba. Riddu anni Sa'id bin Jubair, ku dawo min da shi a raye in nemi afuwarsa. Falamma qada nahabahu wa wuriya turabahu, lokacin da kwanakin shi ya ƙare, wa wuriya turabahu, aka ji aka zuba masa ƙasarsa aka binne shi. Ra'ahu ba'dhum fil hulmi, wasu daga cikin mutanen da Hajjaj ya rayu da sai suka ga Hajjaj a mafarki, fa qala lahu, suka ce masa ma fa'ala Allahu bika fi man qataltahum ya Hajjaj. Hajjaj, wayya Allah ya da kai ne game da mutanen da duka kashe su a duniya?
Faqala, sai ce, qatalani Allahu bi kulli imri'in qatlatan wahida. Duk wani mutum da na kashe a duniya, a madadin kisan da na masa, Allah ya min kisa ɗaya ne akan shi a lahira. Wa qatalani bi Sa'id ibn Jubair 70 qatlatan. Amma akan kisan da na wa Sa'id ibn Jubair, Allah sai da min kisa 70. Kai, la ilaha illallah. Wato malamai a Samarkandi a cikin Tanbihul Ghafilin yana cewa akwai abin da duk labarin da za a baka ba za ka gane yadda yake ba sai ya same ka, ita ce mutuwa. Muna da abin da ake cewa ilmul yaqin. Muna da haqqul yaqin, muna da ainul yaqin. Idan yanzu labari aka baka, yanzu kana ilmul yaqin ne, nazo na kwatanta maka labarin wata mota anan, na ma kwatance, a yanzu kana da ilimi ne yaqini akan tayi. An gane? Idan yanzu misali muƙaddara sai ka ganta, yanzu ka samu ainul yaqin, kaga yanzu ka ganta ido ai. Idan kuma ka siya ka shiga ko aka saka a ciki, ai ka ƙure anan, ka samu haƙƙul yaqin. Da haka duk labarin da za a baka akan mutuwa ba za ka taɓa gane me ake faɗa ba sai lokacin da kuka haɗu aka yi ga kai ga malakul maut. An gane? One on one, daga kai sai shi. To duk wani bayani a lokacin mutum zai iya ganewa. To Allah ka sa lokacin, ya hayu ya qayyum, ka sa lokacin mu tafi muna dariya. Shi yasa wani mawaƙi yana cewa, yabni adama, yace ya kai dan adam, waladatka ummuka bakiyan, mamarka ta haife ka, lokacin da ta haife ka kuka kake yi, wannasu haulaka yadhaku masruran, mutanen da duk suke kewaye da mamarka da kai din suna ta murna, suna ta farin ciki, an haifi, an sauka lafiya, kai kana kuka. Yace fa'amal li nafsika, kayi wa kanka aiki, an takuna idza bakau ko an yakuna idza bakau, yanzu ce lokacin da su za su yi kuka, wa anta dahikan masrura, ya zama kai kana farin ciki kana dariya. Haka ya kamata. Wani mai hikima ya ce in ka zo duniya kana kuka, ka koma wa Allah kana kuka, wallahi ka shiga uku. Amma kamata yi ka zo kana kuka kuma kana dariya. To Allah ka sa mun zo muna kwama muna dariya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.